Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da zuwa wannan channel mai suna YMD Online TV. Yau muna ɗauke muku da wani sabon sirri ne a WhatsApp domin ɓoye sirrikanku na WhatsApp. Shine kamar haka: za ka tarar sau tari jama'a, yawanci za ka tarar wani da ya karɓi wayarka, abin da zai fara shine kawai da ya shiga kan foldodinka, kawai zai hau kan WhatsApp ɗinka ne ya buɗe. To WhatsApp ɗinka idan ba security, zai buɗe masa ne kawai kai tsaye kawai. Da ya zarar ya buɗe masa kuma, duk wani sirrinka da yake WhatsApp zai gan shi ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba kawai. Ka gani, haka ba daidai ba ne. Saboda haka akwai abun nan da sirri da muka gano na sawa WhatsApp security, za mu koyar muku da shi yanzu. Ita wadda idan dai har ka sa wannan security ɗin, ba ruwan mutum da buɗe maka WhatsApp. In ma ya je ya buɗe, dole zai ba shi dama, sai ya ba shi damar da zai sa ɗan yatsansa tukunna ya buɗe. Kaga wannan sai da izinin ka kenan. Kai tsaye mu tafi cikin WhatsApp namu ga yadda abun yake. Gashi nan, misali kamar haka. Misali, ga WhatsApp na nan, zan shiga cikin WhatsApp na. Gashi nan ya buɗe mun kamar haka. Gashi WhatsApp na ya buɗe kai tsaye, babu wannan security ɗin, kaga. To gashi mu taho yanzu, za mu taho ko yadda za mu je mu sa security ne. Gashi nan, misali idan ka zo ka duba gefen hannunka na dama, akwai wasu ɗigo, za ka ga ɗigo guda uku, guda uku ne ko huɗu. To za ka taɓa kan wannan ɗigo ɗin. In ka taɓa ɗigon, zai baka wuri kamar haka. Za ka ga akwai new group, akwai new broadcasting, akwai link device, sannan akwai abun nan da sauransu dai. Ka zo kan setting kawai kai tsaye. Gashi nan, idan ka taho za ka zo ka taɓa setting. Idan ka taɓa setting, kana taɓa setting, ga guri nan zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma wannan gun kamar haka, to abu na farko, gurin alamar key ɗin nan, nan za ka je ka taɓa inda aka rubuta account. Lallai kuwa a nan za ka je ka shiga. Kana shiga, kana taɓawa, zai buɗe maka guri kamar haka. Idan ya buɗe maka, za ka gani gashi nan, gashi nan misali an sa privacy, gashi nan an sa security a nan, nan two step verification, nan change number, nan kuma an sa request account information, nan delete account. To za mu dawo, ka zo ka shiga na farkon nan, shine privacy, shine privacy. Idan ka shiga zai buɗe ma gu kamar haka. Za ka ga an sa last da sauransu dai, da wasu 'yan rubuce-rubuce kamar hakan nan, irin su about nan, za ka ga everyone da sauransu. To mu je ƙasa. Kana zuwa ƙasa gabaki ɗaya ƙasa, in kai scrolling down up, in ka je ƙasan za ka ga an rubuta fingerprint lock. To ka taɓa kan gurin ɗin, ka taɓa gun, kana taɓa gun zai buɗe ma kamar haka. Za ka ga alamar kunna wuri, gashi nan kamar haka. Idan ka zo za ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa haka zai buɗe maka. Idan ya buɗe, to ka ga ya ba da alamar inda za ka tamfa yatsanka kenan. Za mu tamfa kamar haka. Dole sai ka sa, kana sawa, yauwa, ka ga ya ɗauka. To in ya ɗauka kamar haka, za ka ga ya buɗe ma gu haka. Bayan ka tamfa yatsan naka kenan, za ka ga na farko an rubuta immediately. Immediately ɗin shine da zarar kana kulle WhatsApp ɗin, kana komawa, za ka ga wannan security ya shiga kenan. Na farko after one minute. After one minute kana zuwa, in dai ka buɗe ka kulle WhatsApp ɗinka, in ka zo ka ba zai security ba zai shiga ba sai bayan minti 1. Sai after 30 minutes. Shi kuma security, in ka kulle WhatsApp ɗinka, in ka dawo shiga, security ba zai shiga ba sai bayan minti 30. To mu dai za mu yi amfani da immediately ne saboda mu abun nan, saboda mu gwada muku abun cikin gaggawa haka. To gashi nan kamar haka. Yanzu mu mun yi amfani da immediately. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan fita. Idan na fita zan dawo cikin WhatsApp ɗin ku ga yadda zai gwada. Misali gashi nan kamar haka. Gashi nan. To ga WhatsApp ɗin. Yanzu bari mu shiga ku gani yadda zai. Gashi nan yanzu ya gwada. Kaga yanzu dole akwai security kenan. Dole sai na tamfa ɗan yatsa na. Dole sai na tamfa shi kafin nan zai buɗe. Misali, to gashi na tamfa shi, ya buɗe lafiya lafiya. Alhamdulillahi, muna godiya. Kar ku manta, in dai wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin nan, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Sai wani darasi na gaba idan Allah ya haɗa.